A jamhuriyar Nijar kuma, shugaban ƙasar Bazoum Muhammad da ya kai ziyara kamfanin samar da makamai da ke ƙasar Turkiya da zimar samar da sojojin ƙasar kenan ƙarin kayan aiki da za su shawo kan matsalolin tsaro da suka haddabe su. Nan gaba za mu kawo muku ci gaban labarin.
Ba don kome zai wannan bayani ba, na zo ne a roke al'umma, duk wanda muka yi musu laifi, yaro ne ko babba ne, to da Allah a yafe mana. Lokacin da muna cikin jeji nan, an nuna mana wannan ƙungiya na addini ne da sauransu, an ce mana yana da kyau, to suka yi mana komai yaudara. To muka duba kuma wannan abin ba addini ba ne. To muka ji kuma a gwamnan Borno ya yi kira akan kowa ya fita. Da muka ji haka, to sai muka fito. Ba kama mu aka yi ba, mu ne mun yadda muka fito da kanmu, muka ce za mu gyara kasanmu. Kashe-kashen da ake yi da yawancin tadin dukiyan al'umma, mun yi tunani abu ɗin ba daidai ba ne. Muka ce to ba daidai ba, ya kamata mu zanna lafiya da mutanen gari, mu gyara kasanmu. Kuma insha Allahu mun yi alkawari, ina yi wa Allah kyakkyawan zato, ba za mu sake aikata wani abun ba. Muna neman gafara a wajen manya da mata da yara. Wannan shine ina roƙon ku. Assalamu alaikum warahmatullahi.